Man yattakhidhi shaytana, wanda duk ya riki shaytan waliyan a matsayin ya tawallahu, shine masoyin shi da umarnin shi zai bi, wa yudi'uhu, kuma yake bi shi, min dunillahi, ba Allah yake bi ba, gairihi, wato wani Allah, wannan faqad hasira, wato yayi asara, husranan mubinan, asara bayyinan bayyanan ne, li masirihi ila nari, domin duk abin da yi a banza zai tafi, zai koma ya kare shiga cikin wuta ne, al-mu'abbadati alaiha, wanda yake in ya je kuma ba zai fito a cikin sa ba. Na'am, ya an ja shi. Ya'iduhum, shaidan na ma mutane ya adam wato alkawari na tsawon rai. Kai da Allah kai rayuwarka, da ya mutu baka ji an ce ulsa ne kashe shi ba, kai kana da ulsa ne? Baka ji an ce kansa ne kashe shi ba, kai kana da kansa ne? Ko baka ji an ce asma yake yi ba, kai kana da asma ne? Da Allah kai rayuwarka. Ko ba ka muke ba? Sai dan uwan mai mutu ko mutu ya ga cewa ai cuta kaza ne ko heart attack, ai kai baka da heart, ko ai ya samu paralysis ne kwanan biyu. Aka ce maka kai ba za ka samu paralysis. In rayuwa na hannunsa ne, baya hannunsa. Wa ma wa yumannihim, kuma yana sa musu Nailul amali. Mazala na faɗa cikin sabubba abubuwa na halaka na ƙarshen na halaka saboda kiyama. Kaga ɗan adam malam tulin da tulin da tulin guri. In ka ji gurin wani malam, ka haɗa da naka, zaka tattara ka bar wajen. In ka ji gurin wani ba, ainihin ina so ne nan gaba kaɗan sha Allah in sai da wannan mashin, masu mashin su ya in sai da wannan mashin ɗin, in sai baka. Ya yi musu alkawari kuma yana sa musu su samu. Wa ma ya idu mu shaitanu, abinda duk shaitan ke ma adam buri yake gaya masa, ma idu shaitanu illa gururan batilan, ƙarya ne kuma ɓanna ne. Ula'ika, su wa'innan mutane da shaitan ya samu kansu, wato ma'awahum, makomansu jahannam, wuta jahannam. Wala yajiduna anha mahisan, ba za su samu hanyar da za su kauce mu shiga jahannama in su je lahira ba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Allah tabaraka wa ta'ala, al'ada ne yadda muka ji kullum Allah ya faɗi kafirai da makomansu, sai ya faɗi mumine da makomansu. Ba a faɗi mutane shaidan aka ce masu wa mai tazi shaidana waliyan faqad hasira husranan mubina ba? To sai aka dawo yanzu akan muminai. Ku kuma muminai, wallazina amanu, wanda duk suka yi aiki, suka ba da gaskiya da Alqur'ani da manzon Allah, wa amilus salihati, suka yi kyakkyawan aiki, sanudkhiluhum, za mu shigar da su jannatin, aljanna, wato aljannatai kenan, tajri min tahtiha al-anhar, ita aljannatan korama na yawo a ƙarƙashin gidajenta, halidina, kuma in sun shiga ba za su fita ba. Kullum ina faɗa, babban ni'iman da ke cikin aljanna na ƙarshe, babu wanda za a ce ya yi kyakkyawan aiki a kai shi ya ɗanɗana ya fito da shi a mai da shi wuta. Amma duk musulmin da aka kai shi wuta, ko yaya ne, sai an ciro shi a mai da shi aljanna. Ita aljannan an shiga ba a fita, amma wuta to ana fita. Allah kada ka sa mu shiga ciki. Saboda haka wanda suka yi kyakkyawa, Allah ce za mu shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna yawa ƙarƙashin ta, khalidina fiha, in sun shiga ba za su fita ba abadan, har abada. Kamar ka ce kana neman fassara abadan, sai a ce maka muddata hayatin lahi. Allah zai kare ne? Allah na mutuwa? To hakan an shiga aljanna ba karewa ba mutuwa, haka za a zauna kawai sai hutu da ni'ima na Allah. Wa'adallahi, Allah ya yi ma mu'minai, in dai sun yi imani, wanda suka yi imani sun yi kyakkyawan aiki, to zai cika musu wannan alƙawari. Wa'adallahi, alƙawarin Allah, haqqan, ai wa'adahumullahu zalika, Allah ya yi ma mu'minai wannan alƙawarin, wa'adan, alƙawari, wa haqqahu haqqan, kuma ya tabbatar zai cika musu. Wa man la ahada, ba wani mutum.